من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yin Alhamis, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 5 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowane yammaci, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, inda muke ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addinin mu na Musulunci, musamman a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Idan ba manta ba, jiya mun je ƙarshen Suratul Mursalat, da haka a yau za mu tashi a sura ta gaba, ita ce Suratul Naba'i. Wannan sura sunanta Suratul Naba'i, sannan ana ce mata Suratu Amma Yatasa'alu. Sura ce makiya, sura ce wadda aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita a Makka kafin ya hijira ya koma Madina. Tana da ayoyi 40, sannan tana da kalmomi 174, tana da haruffa 766. Ita ce sura ta 78 a jerin suran Alƙur'ani mai girma. Sannan ta fuskar sauka kuma ita ce sura ta 80. An kira ta da suna Suratul Naba'i saboda kalmar annaba'i, wadda tana nufin labari, ta zo a aya ta farko a cikin wannan sura. Amma yatasa'aluna anin naba'il azim, aya ta biyu, afwan, ba aya ta, anin naba'il azim. Kaga kalmar annaba'i ta zo, shine labari take nufi. Babban abin da wannan sura za ta karantar da mu, za ta karantar da mu ithbatu anna risala wal qur'ana haqqun, cewa aiko manzon Allah gaskiya ne, da manzon Allah ya zo ce Allah ya aiko shi da gaskiya, wal qur'ani haqqun, sannan kuma alqur'ani ma gaskiya ne. Sannan Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya isar da saƙo zuwa ga mutane da Alƙur'ani. Sannan sura za ta kafa mana dalilai da abubuwan da ana iya ganin su, kuma hankali yana iya kama dalilan da za a kawo. Dalilai na hankali kenan, ta hanyar ishara zuwa ga waɗansu abubuwa wanda su ana iya ganin su, kamar rana, kamar sama, kamar ƙasa, kamar duwatsu da makamantansu. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa unzilat suratu Amma Yatasa'alun bi Makkah. Yace an saukar da wannan sura ta Amma Yatasa'alun a garin Makka. Na kamar da muka faɗa, sura ce makkiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu fassara dangane da wannan sura, kuma ya ba mu ikon yin aiki abin da za mu ji a cikinta. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. Allah ya ce amma yatasa'alu, akan menene suke tambayar junansu? Ay yas'alu ba'd quraishin ba'd, sashen Qurayshawa yana tambayar sashen Qurayshawa. Ma'ana Qurayshawa kafiran Makka suna tambayar junansu. Sai Allah ce kan menene suke tambayar junansu? Sai Allah ce anin naba'il azim, suna tambayar junansu ne dangane da labarin nan mai girma. Annabai azim shi ne labari mai girma. To me ake nufi da labari mai girma wanda kafiran Makka suke tambayar junansu a kai? Wa huwa ma ja'a bihi nabi sallallahu alaihi wasallam min alquran. Labarin da suke tambaya din shi ne labarin abin da manzon Allah ya zo da shi na alqur'ani, al-mushtamilu ala al-islam, wanda alqur'ani ne ya tattaro musulunci gabaki ɗayansa, wa mahtawa alaihi, da duk abin da ke alaƙa. To kan wannan suke tambayar junansu, kan alqur'ani kenan. Suna tambayar junansu shi wannan alqur'ani da ya zo da shi me yake nufi ne, me ake cewa? Suna tambayar junansu. Allah ya kira shi da nabawul azim saboda alqur'ani lalle yana kunshe da labarai masu nauyi. Shi ne ya zo ya ce duniya za ta tsaya, shi ne ya zo ya ce in an mutu za a tashi, shi ne ya zo ya ce a daina bauta wa kowa sai Allah mai girma da ɗaukaka. Shi ne ya ba da labarin Adawa, ya ba da labarin Samuda, ya ba da labarin Fir'auna, ya ba da labarin abin da zai faru a nan gaba. To kaga alƙur'ani lalle ya cancanci ya zama labari mai girma. A kamar yadda malam ya fassara a nan cewa shine alƙur'ani, to haka da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa shi ne alƙur'ani. Kamar Mujahid cikin malaman tafsiri ya tafi akan wannan, kamar yadda shi Imam Ibn Kasir ya rawaito daga Mujahid. Akwai Qatada ibn Zaid, shi yana ganin annabawul azim shine al-ba'th ba'da al-maut, ana nufin tashin da za tashin alkiyama. In ka ɗauki wannan kenan suna labari, suna tambayar junansu game da tashin alkiyama. Wa huwa an-nabawul azim, suka ce shine labarin babba. Ka ko ka ce alkiyama, ko ka ce mutuwa, ko ka ce tashi bayan an mutu, ko ka ce alƙur'ani ne, duk zai iya ɗaukar ma'anar wannan, duk zai iya ɗaukar ma'anar wannan. Amma shi Imam Ibn Kasir sai ya ce wal azharu al awwal, ya ce fassarar da ta fi fitowa fili shi ne fassara ta farko wanda ya kawo cikin fassarar cewa ana nufin tashin alkiyama. Shi ya tafi akan cewa labari babba a nan shi ne labarin tashin alkiyama. Mun fahimta? Allah ta'ala ya ce alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda su kafiran Makka da muminai sun yi saɓani a kansa. Almu'minuna yuthbituna, su muminai sun tabbatar da shi, wal kafiruna yunkiruna, su kuma kafirai suna musunsa. Kaga an samu saɓani kenan. Suna tambaya game da alqur'ani, ko kan suna tambaya akan menene? Allah ce suna tambaya akan labarin nan mai girma, shine alqur'ani.
Sai Allah ce alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda suka yi saɓani a kansa tsakaninsu da mu'minai. Mu'minai sun yarda da Alƙur'ani, kafirai ko ba su yarda da shi ba. Sai Allah ce to ka bar su, kalla saya'lamu, da sannu za su gane kuransu, za su sani. Summa kalla saya'lamu, Allah ya ƙara maimaitawa don ya ƙarfafi maganar baya. Allah ya ce lalle da sannu za su sani. To kaga Allah ya ce ba ka je za ka sani, ai babban magana ce. To bayan da Allah ta'ala ya ba da wannan labarin na sabanin da kafiran Makka suka yi akan Alƙur'ani, sannan Allah ya musu tahdidi da cewa su je za su gani. To kafin Allah ya faɗi ranar da za su gani ɗin, sai ya ambaci waɗansu ni'imomi guda tara da ya ma ɗan adam, wanda waɗannan ni'imomi guda tara dukkaninsu suna nuni zuwa ga samuwar Allah da kuma cancantar Ubangiji na abota mashi, da kuma nuna cewa shi Allah yana da iko zai iya tayar da duniya bayan ta ƙare. To waɗannan ni'imomi ga sunan Allah zai kawo su. Ni'ima ta farko Allah ya ce alam naj'al
ألم نجعل الأرض مهادا.
Na'am, ni'ima ta farko Allah ya ce alam naj'al al-ardha mihada, shin ba mu ne muka shimfiɗa musu ƙasa mihadan ta zama firashin shimfiɗa ba, kamar shimfiɗa, kalle da duniya take inda ƙasa ta tafi flat kamar an shimfiɗa tabarma. Mutane sama suke gini, suke gina hanyoyi, suke noma, sama suke haƙa rijiyoyinsu, sama suke komai. Idan babu ƙasa ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. To Allah shi ne ya hore mana ƙasar nan ya shimfiɗa mana ita, ga ta nan kamar shimfiɗa. Ni'ima ta farko kenan. Ni'ima ta biyu.
والجبال أوتادا.
Ni'ima ta biyu Allah ya ce wal jibala autada, sannan muka sa duwatsu su zama turaku, turakun da suka riƙe ita wannan ƙasar. Allah subhanahu wata'ala cikin ni'imarsa da ya shimfiɗa ƙasa haka, to kuma sai ya halicci duwatsu manya da ƙanana da matsakaita a wurare daban-daban. Amfanin waɗannan duwatsun shine su kafa ƙasa kar ta motsi. Kamar ka shimfiɗa tabarma ne ana iska, in baka sa duwatsu ka danne ta ba, me za ta yi? Sai iska ya ɗaga ta. To ita ma ƙasar in ba a kafe ta ba, iska na iya ɗaga ta ko kuma ta ɗage da mutane. To kaga ana zaune ƙasa ta ɗage, ya mutane za su samu kansu? Rayuwa ba za ta yi ba. Amma sai Allah ya sanya duwatsu suka kakkafe wannan ƙasa don mutane su ji daɗin rayuwa a samanta. Ni'ima ta gaba Allah ya ce
وخلقناكم أزواجا.
Allah ya ce wa khalaqnakum azwajan, sannan muka zo muka halicce ku azwajan, ay dhukuran wa inatha, muka halicce ku mazaje da kuma mata, wasu ku mata ne, wasu ku kuma maza ne. Wannan ni'ima ce babba, domin Allah ta'ala da ya so yana iya halittar mutane duk su zama maza, da Allah ya so yana iya su duka mata, amma sai Allah ya garwaya su, wasu maza wasu mata. Mazan nan su auri mata, mata su rayu da maza a matsayin mazajensu. Kaga wannan ma ni'ima ce babba, kuma aya ce ta Ubangiji kamar yadda ya faɗa a wani wuri, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Da haka wannan ma babban ni'ima ce da Allah ta'ala ya halatta mana maza mata wanda suke tare, wanda suke rayuwa a tare. Sai ni'ima ta gaba Allah ya ce
وجعلنا نومكم سباتا.
Allah ya ce wajen nawmakum subata, muka sanya bacci ya zama hutu gare ku. Idan dare sai musulmi, sai ɗan adam ya je ya samu wuri sai ya kwanta. Idan ya kwanta, wannan baccin da zai yi sai ya zama hutu gare shi, system ɗin jikin shi sai ya samu hutu, saboda da rana an yi duk suna aiki, gaɓɓai suna aiki, a idanuwa suna aiki, kunnuwa suna aiki, baki yana aiki. To yanzu dare ya yi, in ɗan adam ya je ya kwanta sai bacci ya ɗauka. Idan ya baccin nan, sai waɗannan gaɓɓan da suke aiki a jikin su samu dama sai su huta. Gani ya tsaya ya huta, ji ma ya daina ji, shi ma ya huta, magana ta tsaya, ko ya tsaya, sai ɗan adam ya samu hutu sai ya huta. Allah ta'ala ya sanya mana bacci, ashe kun ga bacci ma ni'ima ne.
Allah ya ce mai gaba wajen
وجعلنا الليل لباسا.
Waja'alna al-laila libasa. Allah ya ce haka nan muka sanya dare ya zama libasan, tufafi gare ku, ai satiran bisa wadihi, yana lulluɓe ku da duhunsa. Yanzu kun ga gari cikin haske yake, amma da dare ya zo me zai faru? Sai gari ya duhu. Idan gari ya duhu, sai ya zama wannan duhu kamar ya lulluɓe ku ne. To wannan shi ya sanya harkoki sai su tsaya, a rufe kasuwa, a rufe wurin aiki, zirga-zirga ta tsaya, kowa ya koma gida, sai a huta. Kaga wannan ma ni'ima ce. Da Allah ya so sai ya sanya mana rayuwar ta zama yini ne gaba ɗaya, da Allah ya so sai ya sanya mana rayuwar ta zama dare gaba ɗaya, amma sai Allah ya raba, a yi dare sannan kuma a yi yini. Sannan shi dare ɗin yana ba da dama yadda za a iya natsuwa. Shi yasa a wani wuri ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi. Allah shine wanda ya sanya muku dare dan ku yi natsuwa, ku samu natsuwa a cikin sa. Wan nahara mubsiran, yini shi kuma sai aka sa shi mai haske don ku fito ku iya neman kuɗi a cikin sa. Na waja'alna nahara.
وجعلنا النهار معاشا.
Allah ya ce waja'alna nahara ma'asha, sannan ko muka sanya muku yini ya zama ma'ashan, ai waqtan lil ma'aish, lokaci na hada-hada, lokaci na neman kuɗi, lokaci na zirga-zirga. Da an ce ma gari ya waye, mutane kuma sun ci gaba da activities. Mun fahimta? Sai wannan ya fito ya tafi gona, wancan ya fito ya tafi kasuwa, wannan ya fito ya tafi ofis, wannan direba ne ya hau mota ya kama hanya ya tafi Kano da rana, wannan cikin gari yake aikinsa, yana express a shaɓa ko yana kurkura. Kaga an sanya rana, sai ga ana ta hada-hada da rana. Amma da dare ya yi wa, sai ga hada-hada ta tsaya. To Allah shi ne ya yi mana haka, ya sanya mana yini ya zama lokacin neman abinci. Wa banaina.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Bayan wannan kuma Allah ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada. Wa banaina fawqakum, sannan muka gina a saman ku sab'an, sammai guda bakwai, shidadan, masu ƙarfi, masu ƙarfi, la yu'thiru fiha murur zaman, wai zamani da yake tafiya bai yin tasiri a kanta. Yanzu wannan rufin duk inda ya shekara 30 sai an sake shi, ko ba a sake shi ba sai ya nuna a sake shi saboda mai shuɗewar zamani. Amma yau sama shekarar ta nawa? Eh, kaga da aikin ɗan adam ne da sakewa nawa aka yi mata, ba iyaka. Kuma kalli yadda saman take, duk faɗin saman nan kuma ba ka iya nuna wata fila guda ɗaya wadda ta tallafe ta. Amma kalli wannan saman, kalli faɗinta, amma bango nawa yake riƙe da ita? Huɗu. Da bango ɗaya ya faɗi nan, me zai faru da ita? Rikitowa za ta. Amma ya Allah ya tsaye da sama haka, ba abin da ya riƙe ta. Kuma tsawon shekara da shekaru ba a taɓa cewa can wurin ya kece ba a je a hawa a gyara. In ba Allah ba, ba zai yi ba. To Allah da ya sanya mana saman nan guda bakwai a saman mu, shi ma ni'ima ce. Kuma kun ga saman nan, Allah ya sanya taurari a cikinta, sai su ƙawata ta, sai ga sama ta yi kyau da daddare. Allah ya sa wata sai ya haska muku. Wannan duk yana cikin ni'imar da Allah mai girma da ɗaukaka ya muku. Shi yasa a gaba ya ce waja'alna.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Allah ya ce waja'alna sirajan wahaja, muka kuma sanya muku wata fitila wahajan, mai tsananin haske, ai muniran, mai tsananin haske. Yani ash-shams, yana nufin rana. Rana ai tana da haske ko? Rana tana da haske. Waje alal qamara fihinna nuran, Wa ja'ala shamsa siraja a wata aya. Allah shi ne ya sanya wata ya zama mai haske gare ku. Wa ja'ala shamsa sirajan, sai ya sa wuta rana ta zama wata fitila mai tsananin haske. Tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wannan duk Allah yana tabbatar da shi ne ranar nan kuma shi ya saka. To idan ka ɗauki rana kaɗai ga mai hankali ta isa ta nuna mashi ƙudurar Ubangiji. Rana kaɗai. Yanzu ranar nan tsakaninta da duniya in ka ji distance ɗin za ka mamaki. Miliyan 150 to ka ji kilomita ko? To, amma ji abin da tsakaninmu da shi kilomita miliyan 150. Amma saboda in ka shi in mutum yana cikin ta sai ya ce ranar nan tana da zafi. Daga can kake jin zafin ta yana bugun sai ka shiga inuwa. Kuma abin da zai baka mamaki, idan ta fito, lokacin da ta fito ta haske, a lokacin nan duk inda take fitowa a duniya za a ga haskenta. Yanzu lokacin da rana za ta fito, yadda ake ganin haskenta a nan haka za a gani a Katsina. Ba za a ce ba daga nan ta fito sai ta fara zuwa Tsamira sannan ta je Katsina. Sannan kamar yadda ba mu san shekarun duniya ba, haka ba wanda zai gaya maka shekarun da rana take fitowa daga yamma tana zuwa, daga gabas tana zuwa yamma tana faɗuwa. Ba ta taɓa yin fashi ba ko sau ɗaya. Ka ɗauki ɗan makaranta a ce tun daga nursery da ya zo ya firamare, ya zo ya sakandare, har ya gama sakandare bai taɓa fashi ko sau ɗaya ba. Akwai shi? Ko head boy ne sai ya fashi wata rana. Amma rana ga ta nan ba ta taɓa yin fashi. Wannan yana nuna mana Allah da ya halicci ranar nan ya hore mana ita, ya mana ni'ima, sannan kuma tana nuna mana Allah shi ne wanda ya cancanci a bauta masa. To ni'ima ta gaba ta tara, Allah ya ce
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati. Allah kuma shine wanda yake sabkan muku minal mu'sirati daga hadari ko gizagizai, ma'an fajjaja, ruwa mai tsananin yawa, ay sababan, ruwa mai yawa. Sai ka ga hadari ya haɗu. Idan hadarin nan ya haɗu, sai ga hadarin nan ya zo ya saukar da ruwa, sai a yi mamakon ruwa. Da an yi mamakon ruwa, mutane su tafi gona, a je a yi ta noma saboda mai albarka ta sauka. To Allah ta'ala shi ne wanda yake saukan mana da ruwan nan minal musirati, daga ainihin gizagizai ɗin nan ko hadari ko wani abu kamar haka. To idan ruwan nan ya sauka, me yake faruwa?
لنخرج به حبا ونباتا.
Allah yana fitar mana da wannan ruwan habban tsirra, ƙwayoyi, kalhi kamar alkama, kamar masara, kamar dawa, kamar gero. In aka yi ruwa, sai manomi ya je gona ya gyara. In ya yi noma, ya yi abu, ya yi huɗa, sai ya zo ya yi, sai ya zo ya shuka. Idan manomi ya zo shuka, zai buɗe ƙasa, ya ɗauki gero ya zuba, sai ya maida ya rufe. In masara ce zai sanya, ya kawo masara ya saka, sai ya maida ya rufe. Lokacin da wannan geron ko masara zai tsiro, ina manomi yake? Yana gida ko? Da haka manomi ya fito da shi ko Allah? Allah ya tsiro da shi. Kuma abin da zai baka mamaki, kai fa gero ka je ka saka, amma idan zai fito sai a gani, sai a ganye ya fito. Wa ya mai da geron nan ya koma ganye? Allah. Sannan ganyen nan shine zai zo ya zama kara, yana girma yana girma, can ya fidda kai. Ƙwayan nan da ka saka sai ya ganta kuma ta bullo a can sama. Wa ya fito da ita a can sama? Allah. Kuma kai ƙwara uku ka saka, a ƙa'ida ƙwara nawa ya kamata ka gani? Uku. Amma sai ga ta koma nawa? Tana kai ƙwara 50. Eh, ya higo. To ina aka samu ƙarin nan? Daga ina aka samu? Kai da ka zuba uku sai ka samu ƙari, ina aka samu ƙarin?
Allah ne. Ba wanda zai ce maka wannan abin coincidence ne, kawai arashi aka samu haka take faruwa. Dole akwai wani wanda shi ke kula da haka. Shi ne wa? Shi ne Allah. Da nukhrija bihi habban wa nabata, da kuma tsirrai kattin kamar tin da sauran abin da nabat, ƴaƴan marmari, su gwaba, mangwaro da sauransu, su ma duk wa ke fitar da su? Allah. In ka je ka samo da shan mangwaro ka zo ka saka, wa ya shuka shi? Ka kai ko? To akwai itatuwan da su ma suna ƴaƴa, su kuma a daji ake iske su, su kuma wa ya dasa su? Su kuma wa ya je ya dasa su? Sai a je sabon daji za a gyara, sai a dinga ganin 'ya'yan itace ga su nan masu 'ya'ya, wa ya zo ya shuka su? Kaga ba sai Allah subhanahu wataala shi ya fitar da su. Kaga wannan duka suna nuna mana Allah mai girma da ɗaukaka shi ne wanda yake jujjuya waɗannan al'amura. Allah ya ce bayan tsirrai da nabat, wajen nati.
وجنات ألفافا.
Sannan kuma Allah ta'ala shi ne ya hore muku wajen natin alfafa, lambuna. In aka yi ruwa kuma sai lambuna sun haɓaka, shi ne basatin lambuna alfafan masu itatuwa daban-daban. In ka je wani lambun gwaba, in ka je wani lambun mangwaro, in ka je wani lambun dabino, haka ga su nan daban-daban. Duka Allah ta'ala shi ne ya hore muku waɗannan ni'imomi. To daga lokacin, daga ni'ima ta farko zuwa wannan za ka samu ni'imomi guda tara wanda dukansu ɗin nan Allah ta'ala kaɗai ke yin su. Waɗannan ni'imomin ka je ka kalle su da kyau, za ka ga tun da aka yi duniya har kawowa yau ba a samu wanda ya da'awar shi ke yin su ba sai Allah. Har yau da ci gaban technology da duk abin da duniya ta cimmawa, har yau ba wanda ya da'awar cewa shi ya sama, amma Allah ya ce shi ya yi ta. Har yau ba wanda ya ce mu ke yin ruwan sama, amma Allah ya ce shi ke saukar da ruwa daga sama. Wannan shuka da muke yi, ba wanda ya da'awar shi ne ke, ko sarkin noma bai da'awar cewa shi ke fitowa da su ba, amma Allah ya yi da'awar shi ne ke tsarar da su. To akwai wani wanda ke wannan aikin in ba Allah ba? Babu. Wannan sai ke nuna maka Allah shi ne wanda ya cancanci a bauta masa. To a can baya Allah ya ce kalla saya alamuna, za ka sani ko? To ga ranar sanin nan ta zo. Allah ya ce inda yawmal
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Allah ya ce inna yawmal fasli, lalle ranan nan wanda za a rarrabe bainar khala'iq, tsakanin halittu, a rarrabe kowa a fidda mai haƙƙinsa mai haƙƙi, a rarrabe 'yan wuta, a rarrabe 'yan aljanna. Allah ya ce kana miƙata, lalle tana da lokaci wanda kuma lokacin nan sai ya zo. A yi waƙatan lissawabi wal iqab, shi ne lokacin da za a ba da lada a ba da zunubi, wanda ya aiki alkhairi a bashi lada, wanda ya zunubi a bashi zunubi. Wannan ranar Allah ya ce sai ta zo. To yaushe ne za ta zo? Yawma yunfaku.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Ranar da za ta zo, yawma yunfaku fi suri, ita ce ranar da za a yi busa a ƙaho. Ita ce ranar da za a yi busa a ƙaho. Wani ƙaho? Shi ne ƙahon nan da mala'ika Israfil zai busa. Akwai wani mala'ika sunansa mala'ika Israfil. Shi Allah ya ba nauyin busa ƙaho, aikinsa kenan wanda zai ma Allah. Ya busa ƙaho duniya ta tashi, ya busa ƙaho mutane su tashi bayan an mutu. To Allah ya ce ranar da za a yi tashin alƙiyama ɗin can shine ranar da za a busa ƙaho, ma'ana ranar da mala'ika Israfil zai busa ƙaho. Da ya busa ƙahon nan, duk wani mai rai wanda ke raye a lokacin sai ya mutu, zai faɗi ya mutu. Illa man sha Allah, sai wanda Allah bai so bai mutu a lokacin. Mala'ika Jibril shi ne busa ƙahon, mala'ikan mutuwa, sai mala'ika Mika'il, su huɗu. Sai Ubangiji ta'ala ya ce mala'ikan mutuwa, waɗannan su ma a gama da su. Sai a ɗauki ran mala'ika Jibril, A ɗauki ran mai busa ƙahon shi kansa, a ɗauki ran a Mika'il, saurawa saura malakul maut. Sai Ubangiji ya ce mishi, to akwai sauran rai guda ɗaya, ka je ka kawo min shi. Sai ya buga ya yamma, ta yawo sararin kiyama ɗin nan, ya ga ko zai ga ran nan guda ɗaya, bai same shi ba. Sai ya zagaye ko ina bai ga rai bai dawo ya ce ma Ubangiji, ya Allah, ban ga wani rai ba. Allah ya ce, ai kai ne nan. To shi ma sai zare ma kansa ransa. Mai kashewa shi ma ya mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Shikenan, kowa ya mutu, kowa ya zama labari. Sai wa? Sai Allah, domin shi alhayyu ne la ya mutu, shi baya mutuwa. To kaga wannan ranar ita ce ranar za a busa wannan ƙaho, kowa ya faɗi ya mutu. Allah ya ce idan an busa ƙahon nan, fata a tuna afwaja, haka lokacin da za a sake busa ƙaho ku tashi, to haka kuma za ku zo min quburikum ila al-mawqif, daga kaburburan ku zuwa wurin da za a yi tsayen kiyama, afwajan, jama'a jama'a, ai jama'atun muktalifatun, jama'a daban-daban. Haka mutane za su dinga turarowa daga cikin kabarbari da an busa wannan ƙaho na a tashi. Za ga mutane suna fitowa daga cikin raminsu, duk wanda ya fito kawai sai ya nufi can wurin, sai ya nufi wurin. Da ka fito dama ka san inda wurin yake, kawai za ka ci. Da haka kana fitowa da kabari kawai sai ka nufi can wurin. Sai ga mutane daban-daban, Larabawa, Hausawa, Yarabawa, Inyamurai, wanda ka taɓa jin shi a nan duniya da wanda ba ka taɓa jin shi a nan duniya ba, suna ina? Suna wucewa zuwa wannan yini na ranar sakamako. Allah ya ce wa futihatis sama.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Allah ya ce ita kuma sama ɗin nan, wa futihatis sama, sai a buɗe ta. Idan aka buɗe ta, fakanat abwaba, sai ta zama ƙofa ƙofa. Saboda ne linuzulil mala'ikatu, saboda mala'iku su dinga saukowa daga sama, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Furqan: wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. A wannan lokacin mala'iku za su dinga shigowa daga sama, ƙofa duk za ta tsatsage sama ta zama ƙofa ƙofa ta ko'ina. Kawai mala'iku za su suna saukowa ƙasa ta ko'ina. Shi ne wa futihatis sama'u fa kanat abwaba. Waɗannan duwatsu wanda a can baya Allah ya ce mana ya kafa ƙasa da su, su kuma ya za a yi su? Wasu yiratul jibalu.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Wasu yiratul jibalu fa kanat saraba. A wannan ranar za a tafiyar da duwatsu, fa kanat saraba, sai ta zama kamar ƙasa ko gari ko yashi, sai a sheƙe ta. Shi kenan, su ma sun gama. Waɗannan duwatsu, ka kalli waɗannan duwatsu, manyan duwatsu, ka kalle su. Kai in aka ce maka za a markaɗe su, za ka yi mamakin to ta yaya za a markaɗe su? Amma saboda Allah yana da ƙarfin iko a kansu, dukkaninsu da manyansu da ƙananansu da matsakaita, Allah ta'ala ce duk zai markaɗe su. Wani dutsen in ka gan shi sai ka ɗaga kanka haka, ka ƙura kanka a ɗan za ka iya ganin ƙarshen shi. Wani dutsen kuma ba ka iya hango ƙarshen shi ba, irin manyan mountains ɗin nan, wasu Mount Everest da su Kilimanjaro da makamantansu, da matsakaitansu wanda ba su kai su ba, ga su nan a wurare daban-daban cikin duniya, da 'yan ƙanana ba. Dukkansu a wannan ranar Allah ta'ala ya ce za a narkaɗe su, a sheƙe su kawai, su koma gari, a sheƙe su kawai, shi kenan su bi iska, an gama da su, aikinsu ya ƙare. Allah ya sauke. To sai Allah ta'ala ya ce inna jahannam.
إن جهنم كانت مرصادا.
Allah ta'ala ce inna jahannama kanat mirsada. Lalle ita wutar jahannama kanat mirsadan, ta kasance madakata.
Tana nan tana saurare, tana jiran a kawo mutanen da za a saka a cikinta. To su waye za a saka a cikinta? Allah ya ce lil tsagina ma'aba.
للطاغين مآبا.
Allah ta'ala ce lil tsagina ma'aba, waɗanda take saurare a shigar da su cikinta su ne litsagina, masu tsaurin kai, su ne alkafirina, kafirai. Ma'aban marja'an lahum, wannan wutar za ta zama makoma gare su, fa yadkhuluna, sai a shigar da su wuta. Kenan duk bayan wannan an rusa sama, an yi kaza, an yi, an busa ƙaho, an lalata sama, an buɗe ta, mala'iku sun shigo, an mai da duwatsu sun koma gari, duk an gama wannan, sai Ubangiji ya zo ya hisabi. To waɗanda aka kama da laifi, kafirai kenan, shi ne Allah ce to su makomar su ga ta wutar jahannama. Kenan kafiran nan wanda ba su imani ba a nan duniya, sai a tarkata su, sai a tafi da su wutar jahannama. Allah ya ce in sun shiga, labisina fiha.
لابثين فيها أحقابا.
Labisina fiha ahqaba, za su shige ta suna masu dawwama a cikinta, babu ranar fitowa, ai duhuran la nihayata laha, za su zauna cikin ta tsawon zamunna wanda wannan lokaci baya da ƙarshe, kenan har abada babu ranar da kafiri zai fito daga wutar jahannama, babu ranar. An dinga yi masa azaba ce, kuma kullum azaba ƙaruwa take, ba raguwa take ba. Wannan azabar kaga ai sai dai Allah. Duk wanda zai maka azaba a nan duniya, to kullum ana ƙara kwana azabar tana raguwa. Ƙarshe in ya gaji sai ce kai tafi kawai, ba shi ke ya gaji da yi maka azaba. To amma a can ba maganar gajiya, za a yi ta yin ta ne ba ranar ƙauƙautawa. Wannan su ne wanda za su shiga cikin wutar jahannama su dawwama a cikin. Kafirai kenan wanda suka mutu ba su imani da Allah ba. Akwai musulmai usatun musulmina, musulman da suka saba ma Allah a nan duniya kuma har suka mutu ba su tuba ba, ko kuma sun tuba Allah bai karɓi tubar ba, su ma za su shiga wutar jahannama, sai dai su ba dawwama za su yi a ciki ba. Za su shiga gwargwadon zunubansu, daga baya kuma Allah ta'ala ya sa a fidda su a kai su gidan aljanna. Wannan zai ɗan sa wa mai imani sauƙi, dan mai imani bai dawwama wuta. To amma kuma ba sauƙi ba ne ba, dan ita wuta ko kwana ɗaya mutum ya cikin ta an ga an sha wahala. Da haka addu'a da muke, Allah ya sanya mu ne za a buɗe aljanna. Da an tashi an gama hisabi a ce ku tai aljanna. Allah ya sa muna cikin wanda za a ce ma haka. Allah ya ce la yazuquna.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Allah ta'ala ya ce la yazuquna fiha bardan, ‘yan wutan nan in sun shiga wuta ba su ɗanɗanawa wani abu mai sanyi. Ay la yad'una fiha bardan, ba sa cin wani abu wanda yake mai sanyi a cikin wutar jahannama, babu shi. Shine la yazuquna fiha bardan wala sharaba. Haka kuma babu wani abin sha wanda za su sha wanda za su ji daɗinsa, babu shi a cikin wutar jahannama. Ka ji duk abin da za su ci a cikin wuta mai zafi ne. To ka ko a nan duniya ɗan mutum ya ci abinci mai zafi, me yake haɗawa da shi? Sai ya sha ruwa ya samu sauƙin wannan zafin. To su ga abinci mai zafi kuma babu ruwan sha, ba ruwan sha kuma. Allah ya ce illa hamima.
إلا حميما وغساقا.
Illa hamiman wa gassaqa. Ruwan da kawai za su samu wanda za su iya sha sai ruwan hamim, shine ma'an harrar, ruwa mai zafi. Idan suka ji kishirwa, suka ji kishirwa, suka yi ihu, suka nemi a taimaka musu da ruwa, sai a kawo musu ruwa, ruwan zafi. Aka ce da sun zo da kofin ko kwano sun zo wajen bakin za su sha, saboda bala'in zafinsa fata fuska sunan gaba ɗaya za ta kwayo.
Sai ta faɗa cikin kofin. Gaba ɗaya fuskar za ta sale saboda zafin ruwan, ta faɗa cikin kwanon. Kuma haka za a tilasta mai ya sha, kuma ya kwankwada, yana kwankwada ruwan zai kakkatsa hanjinsa saboda zafin ruwan. Shi ne ruwan ‘yan wuta, shi ne hamimar wagassaƙan. Sai kuma ruwan ƙurjin ‘yan ruwa, ‘yan wuta kai, ma ya sulmin sadidi a hadin da akwai waɗansu ƙuraje wanda za su dinga fito ma ‘yan wuta, sai ƙurajen suna fitar da ruwa. Shi kan shi ruwan zafi ke gare. Wani lokaci in suka nemi ruwa kuma shi za a tatsa, sai kuma a ba su a ce su sha ruwan gyamban ‘yan wutar jahannama. To kaga wannan azaba ta kai azaba. Allah ya tsare. Allah ya ce jaza'a.
جزاء وفاقا.
Innahum
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Wa kazzabu.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Kullu shay'in.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Fazuqu.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah ta'ala ce jaza'an wifaqa, wannan sakamako ne wanda ya daidai da aikinsu, ba zaluntarsa aka yi ba, ba ƙwararsa aka yi ba, a'a, ana musu sakamako ne daidai da aikin. Jaza'an wifaqa ay muwafiqan li amali, wanda ya daidai da aikinsu. Da haka kenan fala zamba a'zama min al-kufr, babu laifi wanda ya kai girman kafirci, wala azaba azama min an-nar, babu kuma azaba da ta kai girman azabar wutar jahannama. Innahum kanu la yarjuna hisaba, su sun kasance a nan duniya la yarjuna ay la yakhafuna hisaban, ba sa tsoron hisabi, da inkarihim, saboda ai sun ma inkarin tashin alkiyama. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba, kuma sun karyata ayoyinmu na alqur'ani. An ce musu ga abin da Allah ya ce, sun yarda. Annabi aiko shi aka, sun yarda. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, Allah ya ce sannan komai, wa kullu shay'in, dukkanin ayyukansu, min al'amal, na ayyuka, ahsaynahu, mun kididdige shi, kitaban, a rubuce, shine lauhul mahfuz, da yujazi alaihi, dan mai masa sakayya akan shi. Wa min zalika takzibihim bil qur'an, yana daga cikin abin da aka kididdige a lauhul mahfuz cewa za su karyata da kuma azabar da za a yi musu. Da haka komai, duk abin da ka sani, kullu shay'in ahsaynahu kitaba, mun kididdige shi a cikin littafi, ciki har da labarin cewa za su karyata manzon Allah yana cikin lauhul mahfuz. Da haka sun cancanci a yi musu azaba. Da haka Allah ya ce fa zuqu, ku ɗanɗani azaba, falan nazidakum illa azaba, ba abinda za mu ƙara muku in ba azaba ba. An ce wannan Allah ta'ala ne zai faɗa musu haka lokacin da aka fara yi musu azaba, in aka danna su za a fara yin azaba, sai a ce musu fa zuqu, ku ɗanɗani wannan azaba ta wutar jahannama, falan nazidakum illa azaba, ba abinda za mu ƙara muku in ba azaba ba. Da haka sai ya zama to kullum azabar wutar jahannama ƙaruwa take. To wannan kaji makomar ɗan wuta kafirai a nan duniya in an yi wancan tashin alkiyama. To su kuma muminai fa, ina ne makomar su kuwa? Sai karanta aya ɗaya sai mu kwana cikin aljanna. Allah ya ce
إن للمتقين مفازا.
Allah ya ce su ko bayan Allah masu tsoron Allah suna da mafazan, ai wani wuri wanda za su rabauta da shi a cikin gidan aljanna, shine makomarsu. Kaga su kuma suna ina? Suna aljanna kenan. To Allah ya sa mu a cikin su, kuma sai mu kwana aljanna. A yafi mu kwana a wuta ko mu kwana cikin aljanna. In Allah kai mu gobe sai mu ci gaba daga aya ta 20 da 32 ke insha Allah. Abin da muka karanta na daidai, Allah shi ba mu lafiya. Kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wannan yaƙi da ake yi, Allah kawo mana ƙarshensa. Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah ka kare bayanka daga fitinuwa da shi.
Allah, muna roƙonka a cikin shi ɗin, Allah ka sanya ya zama sababin ɗaukakar addinin musulunci da kuma kujin kunya da ƙasƙantar kafirai. Wannan fitinannen shugaba, shugaban Amerika da masu taimaka mashi, musamman shugaban Isra'ila, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka nuna musu kai ne mai ƙarfi. Allah ka nuna musu sun yi zalunci, Allah ka taka musu birki. Allah ka nuna musu ƙarfin ikonka ya Allah. Haka nan waɗannan miyagun mutane ɓarayi masu kashe mutane. Akwai wani matashi wanda kwanan nan sun ta nuna bidiyon shi, suna tattaka shi, suna bugun shi, yana ihu yana kuka, yana jama'a ku taimaka. Suna neman wajen miliyan 10, an ce an kai musu kusan miliyan 8, ban sako shi ba, ko kuma ina ji ba da kai ba kai ga kai kuɗin ba. Suka bugo waya suka ce sun kashe shi. Ka kama mutum bai ma laifin komai ba, kawai ana azumin nan a Ramadan ka kisan kai, kuma kana da auren musulunci. Zalunci, wani irin zalunci ne wannan? Haka fa bayan Allah nan suna nan, Allah kaɗai sai iya wanda suke cikin dajin nan yanzu. Ana azabtar da su, ana wahalar da su. Can shekaran jiya ba a wurin Sokoto ɗin nan akwai wasu mata ma da ake sun haihu a wurin su. Mace mai ciki ka ɗauke ta ka aje ta a wurinka har ta haihu saboda ba a kawo maka kuɗi ba. Kuma an ce Allah ya shigar da mu aljanna, irin wannan waya buɗe baki ya ce a'a. To Allah, muna roƙonka waɗannan bayi naka azzalimai masu zaluntar bayan Allah, Allah ka mana maganin su. Allah ka nuna musu ka hana zalunci. Allah ka yi musu kamun da zai zama izina ga duk wani wanda zai zo a bayansu. Ya Ubangiji, kai mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.